أصبحنا وأصبح
Ɗaya daga ciki mun yi bayanin shi a baya, shine ɗayan ukun kenan, alharaf. Harafi shine wanda ma'anar shi baya fitowa sai ya haɗu da wani shi, wannan ya gabata. Abu na biyu shine ismi, na uku shine fi'il. Ism, abin da ake ce ma ism shine suna. To abin da ya kama yau shine ya ne za a yi a gano suna cikin yanayi na rubutu na Larabci, cikin harshe na Larabci, ya ne ake gane suna? Shine kamar haka. Aljar kenan, aka ce aljar kenan yanayin yin wasali yayi ƙasa. Yanayin wasali yayi ƙasa shine ana ce a khafda, ana cewa jarra kenan. Aljarru yanayin yin wasali ƙasa shi ake nufi da jarra. Imma bil idafa ne, imma bil tabi'iyya ne, imma dai yane ne abin da yanayin da ya kai a wasali ƙasa, shi alama ce daga cikin alamomin da ake gano suna. Malam a cikin littafin da malam sai ba misali ɗaya daga cikin sauran misalai, sai ce mana marartu bi alimin, marartu bi alimin, na wuce wani masani, ko kuma na wuce masani, na wuce da wani masani. To anan inda babu wani saura marartu bi, inda wannan babu su, da zai zama mai alimun. Yanzu sai ya zama marartu bi alimin, yanzu wasali ya je ƙasa, alama ce ta suna a misalin shi na farko. Shine abin da yake nihi aljar, jarra kenan, yanayin abu wasalin ya tafi ƙasa. Duk abin da yanayin suna a ƙarshe, a ƙarshen kalma kaga wasali ya tafi ƙasa, to suna ne. Duk ƙarshen kalmar da kaga wasali ya tafi ƙasa, to suna ne. Abin da malam yake so ya koya mana kenan. Sai abu na biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu ne dama ya zana mana cikin misalan da ya kawo. Abu na biyu shine kamar haka, at-tanwin kenan, tanwini, wanda suka yi ilimi na tajwidi sun san tanwin da yawa, kuma daga cikin kuma sun san abin da ake cewa tanwin. Tanwin shine misali, misalin da ya kawo anan shine yace ja'a talibun, ja'a talibun kenan wani ɗalibi ya zo. To me yake nihi da alamun suna anan talibun? Abin da ake cewa tanwini, a wasali biyu a sama ko wasali biyu a ƙasa ko dammatai, rafa'a biyu a sama, rafa'a biyu ko wasali biyu a sama ko kuma wasali biyu a ƙasa, shi ake cewa tanwini. Tanwini shi ma yana da kashe-kashe, amma anan iya wannan tanwini ya kawo mana. Kana iya kace darabtu taliban, na bigi wani ɗalibi. Abu na gaba sai ya zama marartu bi talibin, kenan ya zama talibin anan asbaha ya zama wasali biyu a ƙasa. Wannan ya nuna tanwini zai iya zama wasali biyu a sama, wasali biyu a ƙasa, rafa'a biyu. Abu na uku cikin misalan shi yace Abdul alif walla, kenan akwai shigar alif da la. Duk abin da ka gani a jikin shi akwai alif da lam, misali a shajara, alwaye alwaye, duk abin da ka gani da al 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 to suna ne. Sai ka mana misali ana hadhal mujtahid, wannan mai ƙoƙarin, hadhal mujtahid, wannan mai ƙoƙarin, hada mubtada, mujtahid khabar. Kenan wannan alif da lam na al mujtahid shi ke nuna cewa maka mujtahid suna ne na wani. Sai misali na huɗu, a dukulu harfin min hurufil khafdi, dukulu harfin min hurufil khafdi, kenan dukulu harfin min hurufil jar, shiga ɗaya daga cikin haruffa yani na jarra ko kuma na khafda, haruffan da suke kawo wasali yayi a kalma ta yi wasali ƙasa, shine abin da ake nihi anan. Malam anan ya sake kawo mana misalin cewa marartu bi alimin, kenan anan muna da harafin ba, shine harafin mu na jarra anan. Malam ya ɗau misali da harafi daga cikin haruffai na jarra shine ba, kenan dalilin zuwan ba ya zama alimin. Kenan wannan min din shi ke nuna tanwinin nan da ya zo shi kamar yadda muka yi a baya, wannan shi ke nuna mana wannan suna ne. Amma anan misalin da yake kawowa shigal ba ita ta nuna mana abin da ke gabanta suna ne. Na daga cikin harfofin jarra kamar yadda kuka sani akwai min, akwai fi, ghairu, akwai ala, fil, kamar yadda ya gabata. To huruful jar suna da yawa, kuma akwai jarra wanda ba ma ta harafi ba ce. A zuwa gaba dai a darussan gaba ko kuma ɗaya daga cikin sauran darussa na gaba, insha Allah za mu yi ƙoƙarin kawo muku su baki ɗaya. Wannan shine darasin a taƙaice. Assalamu alaikum.